Ɗalibai daga jami'o'in Najeriya fiye da 90 ne suka hallara garin Jos wajen gasannin. Sun fafata ne a wasanni daban-daban har guda 23 da suka hada da damben zamani wato boxing, wasan kareti, ƙwallon kwando na maza da mata, ƙwallon tebur, ƙwallon raga da dai sauran wasanni.
Gwamnatin tarayya ta taimaka ma yaran nan ana organizing irin wannan wasannin, gaskiya zai cire yara daga cikin street ya kawo su, ya tarbiyyantar da su su zama yara na gari. Domin sport a sport babu kabila, babu addini, duk mun zama ɗaya.
Kafin soma wasannin na Nuga, dubban ɗalibai maza da mata kan haɗu a matakin shiya, sai a bisani su haɗu a fagen gasannin wacce kan gudana a matakin ƙasa baki ɗaya, inda matasa 'yan arewa da 'yan kudu tare ma da 'yan yammacin Najeriya kan haɗu su fafata. To kowace irin cuɗanya matasa 'yan arewa maza da mata suka yi da 'yan kudu da ma 'yan yammacin Najeriya lokacin gasannin?
In dai har baka iya turanci ba, to kafin ka saba da su akwai wahala. Sannan kuma su ba Hausa suka iya ba. Hausansu bai nuna ba. Da farko dai inda har wanda in ka haɗu da masu zuciya ba ku iya gane juna ba, sai in ka zamo mai haƙuri haka, su ma haka za ku na yi a hankali a hankali. Da abin da ma yake ba su sha'awa na farko kenan suka ga ɗan arewa yaren Hausa, su ma suna so su koya Hausan.
Wannan dai shine karon farko da aka samu ɗalibai mafiya yawan adadi a tarihin gasannin Nuga, wanda yakan kama jiko na 27, kuma jami'ar Jos tare da gwamnatin Filato suka kasance masu masaukin baki. Wasanni ne da ke haɗa kan matasa 'yan Najeriya, kuma akwai fiye da matasa 7,000 da suka fito daga jami'o'in Najeriya fiye da 90 waɗanda suke fafatawa a wannan gasa ta Nuga. A ƙarshen gasannin an raba kyautuka ga jami'o'i da suka yi rawar gani. Jami'ar Johnson Idahosa da ke Benin City na jihar Edo ita ce ta zo ta farko da lambobin zinari 23, azurfa 6 tare da tagulla 2. Sai jami'ar Jos wacce ta biye mata a matsayi na biyu da lambobin zinari 17, azurfa 15 da tagulla 17, yayin da jami'ar Benin ta zo ta uku da lambobin zinari 15, azurfa 9 da tagulla 10.